Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ƙarƙashin wannan tasha mai farin jini ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai manta ba, mai kara muna nan a cikin littafin nan da Kaico da Halina, wanda haɗin gwiwa ne na marubuta Ummu Nabil tare da Ummu Ramadan, sannan Binta Garba Sale Daudawa. Yanzu za mu tashi Kaico da Halina kashi na 14. Ikon Rabbu ne kawai ya farkar da ita da asuba, don ko ita a tunaninta ta mutu. Jikinta duk ciwo yake, jin ta take kawai wadda kamar wadda aka mafaɗi na mugunta. Ƙarfin hali ta ta miƙe tana daddafe bango, ta shiga toilet ta yi wanka, sai da ta gasa jikinta sosai sannan ta fito. Durowa ta buɗe ta ɗauko kamfo da ta yo guzurinsa daga gidanta. Durowa ta buɗe ta ɗauko kamfo da ta yo guzurinsa daga gida, ta shafa ilahirin jikinta da ƙyar da ƙarfin hali ta miƙe tsaye ta yi sallah. Sai da ta kusan kwanaki 3 ƙasanta ne mata ciwo, yadda take jin jikinta tamkar koya mata illa a wurin. Gashi bata da damar kiran likita bare ya duba ta. Haka take ta amfani da ruwan zafi da kuma ganyen magarya da kanumfari har ta fara samun sauƙi. Wata safiya ta dafo masa breakfast ta ɗauko ta shigo ɗakinsa, yana kwance a kan gado, kansa na kallon sama. Ijiye tray ɗin ta yi kan tebur, sannan ta nufa tashinsa domin a tunaninta ko yana bacci. Tana zuwa saitin kansa kuwa amai ya yanke mata sai a jikinsa. Tsabar haushi rasa me ma zai yi, idonsa kawai ya rufe. Ta gama kwalaya kayanta har ta gama, ita ko duk ta ruɗe ta shiga tashin hankali saboda bata san wannan hukuncin zai san wani irin hukunci zai mata ba. Muryarta a sanye ta ce da shi, "Ka yi haƙuri don Allah, wallahi ban san zan yi ba." Shiru ya mata bai kula ta ba. Gadon ta dafa cikin ƙarfin hali ta miƙe, jiri sai ɗiban ta yake. Toilet ta shiga ta ɗauko tsumma ta zo ta gyara wurin, sannan shi ma ya miƙe ya ce ta zo ta gyara masa jikinsa. Da kanta ta masa wanka tana ta zubar hawaye. Kwananta 3 kenan ba ta da lafiya, tana fama da zazzaɓi. Ta sha paracetamol duk a banza, baya mata aikin komi. Tana gama masa wani aman ya kuma yanke mata, nan ya kora mata gonan ta gyara masa toilet kar ta bari ya ji ƙarni a ciki. Towel ya ja ya naɗe jikinsa sannan ya fita ya bar ta a ciki. Ta jima zaune kamun ta sami ƙarfin miƙewa ta wanke toilet ɗin. Bayan ta gama ta fito ta same sa akan kujera zaune ya shirya cikin shiga mai kyau. A ƙasa ta zube tana ɗaga murfin idonta da ƙyar da muryarta take fita ta ce masa, "Da Allah ka taimaka ka kai ni asibiti. Yau kwana 3 ina fama da wannan aman da zazzaɓi. Gashi ba na iya cin komai, ko ruwa na sha baya zama. Ni ɗaya na san me nike ji a jikina, kuma na sha paracetamol bai mini aikin komai ba." A kaikaice ya ƙare mata kallo, kwaf ɗin da ya kai bakinsa ya dire, sai da ya ja dogon tsaki sannan ya ce mata, "Tashi ki bar min ɗaki." Haka Mu'mina ta ci gaba da zama a wahale har cikinta ya fara bayyana. Lokacin da Muhannad ya lura da hakan ba ƙaramin daɗi ya ji ba, sai dai sam bai nuna mata ba, balantana ma wannan karan ma ta salwantar masa da ɗa. Albarkacin wannan cikin yanzu baya bata wuya biyar da yake bata. Haka ta ta renon cikin ta har tsawon watanni 10 kamin Allah ya azurta ta da haihuwar ƴa mace. Sosai haihuwa ta yi wa Muhannad daɗi, amma kuma ta zo masa ba a yadda ya so ba, domin shi burinsa ta haifa masa ɗa namiji. Sam a jerin ‘'ya'yansa baya sako mace, saboda ko kaɗan baya son ‘'yarsa ta sha wuyar rayuwa, musamman ma yanzu da yake ganin ‘'yar za ta iya yiwo gadon mahaifiyarta wajen haƙuri. Jaririyar Mu'mina haka take tamkar Balarabiya, kyakkyawa da ita, yarinya farasol, duk ta fi iyayenta kyau. Nurses sai yabon kyanta suke, kowa na faɗin masha Allah. Tunda aka sanar ma da Muhannad haihuwar ya kasa tsaye ya kasa zaune, sai Safa da Marwa yake. Duk ya addabi likita akan da a kawo masa ‘yarsa ya gani. Nurses na ce masa ai sai an gyara ta. Sai da aka ɗauka kusan minti 20 kana aka gama gyara yarinyar aka kawo masa ita naɗe a shawul. Tsabar farin ciki ya ma rasa ta ya zai riƙe ta Har sai da nurse ta gyara masa ita, ta ce yana iya shiga wurin madam ɗin. Lokacin da ya shiga, Mu'mina na kwance tana baccin wahala saboda ba ƙaramar wuya ta sha ba a naƙudar. Don haka dan farko da ta nuna wa Muhannad cewar ba ta lafiya sam bai bi ta kanta ba, sai da ya ga tana neman mutuwa kana ya kinkime ta yayo asibitin da ita a hargitse. Bakin gadon ya zauna, har yanzu idonsa na kan bebin, zai zuba murmushi, ya zuba murmushi yake. Farin cikin da yake ciki ba zai iya misaltuwa ba. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane yana cikin annashuwa. Sun baya ba ma yarinyar a kumatu da goshinta, sannan ya rungume ta. Addu'a ya shiga yi mata, ya shiga mata addu'a ya shiga yi mata, ba za ka ce Muhammad ne ɗan iskan nan ba. Allah ya yi maki albarka, Allah kar ya jarabta mani ke da shan wahalar duniya. Dukkan wani sharri da baya da kyau Allah nisantar mani ke da shi. Addu'a yake ta ma yarinyar sosai. Mu'mina ya kalla da ke gefensa tana ta shema bacci abinta cikin kwanciyar hankali domin rabonta da yin irinsa har ta manta. Hannu ya kai fuskarta ya goge mata gumin da ya tsatsafo a goshinta, sannan ya bata sumba ita ma a goshi. Oni Oni Mama Hanifa, lamarin Muhammad sai shi. Wai kana son matarka amma ka dinga wulaƙanta ta kana musguna mata, to ai ko haƙƙin wannan ba zai barka ganin daidai ba. Rayuwa ce ba mu je zuwa mu ga gaba mu ji ya Muhammad ɗin zai kasance. Tsinkayar kansa yayi da tausaya mata, gyara riƙon bebin yayi, sannan ya kamo hannun Mu'mina guda ya sa a nashi yana ɗan mammatsawa. Rabon shi da raɓar jikinta tun da ya yi mata kace-kacen wahala, caccakar wahala. Yana zaune nan dokta ya shigo, ya yi masa bayanin akan abin da ya kamata a bata ta ci da kuma kula da shan magani da dai duk wasu abubuwa da suka kama. Ok, babu matsala dokta, amma kaga na ce ba? Eh Dokta Imran ya juyo yana sauraron maganar da zai masa, sai da ya sake kallon cikin Mu'minan tukunna ya ɗago da idonsa ya ce kalla Dokta Imran ya ce masa ce kaga har yanzu na ga cikin nata ƙato, ko da wani ɗan ne a ciki. Ƙaramin dariya Dr. Imran ya ce a'a, ɗa guda ne kawai a ciki, wannan da kake gani zai saci a hankali. Babu dai damuwa ba matsala dai ko? Eh, babu komai, lafiya lau take, ka kwantar da hankalinka. Wannan baccin na gajiya ne, amma nan da some time, some hours za ta farka. Kafin wani lokaci tuni Muhannad ya sa aka soke mata lafiyayyen sa guda, aka mata gashin naman sa, sannan haka ya sa aka jido kayan fruit banda ubayen Maltina da ya sa aka kawo. Yana murna yana ta zumuɗi ya kira Sara yake shaida mata ya samu baby girl, ta taya sa murna. Ai ko tanka sa ba ta yi ba, ta ja dogon tsaki ta kashe wayar. Daga ɓangaren ta sai faman banka harara take tamkar tana gabansa. Shi kam har ransa ya ji haushin abin da ta yi masa, idan har ta ce za ta nuna rashin kulawa ga ɗansa to zai rabu da ita, abin da ya fi sauƙi kenan a wurinsa. Can yana zaune bebin ta fara kuka, miƙewa ya fara zagaye da ita yana ɗan rera mata waƙa ta Larabawa. Kukanta ne ya sake tsananta, gashi shi kuma baya son katsewa Mu'mina baccinta. Ganin ta ƙi shiru ya kwantar da ita gefen Mu'mina, kayan da ya sa aka kawo ya nufa ya buɗe ƙaton basket ya ɗauko feeder a ciki wanda dama tun a gida tsohuwar da ya sa aka samo ta wanke ta da ruwan zafi. Jakar Zamzam ya janyo ya zuba ruwan tare da sanya dabino a ciki. Duk wannan abu da yake yana yi ne yana tuna yadda mami take idan ta haihu. Bebin ya zo ya ba ma feeder kaɗan ta sha ta ɗauke bakinta a kai. Kukan da take na tsananta masa damuwa kuma shi ya kasa tashi. Mu'mina miƙewa ya je ya rufe ƙofar room ɗin ya rufe, sannan ya dawo ya ɗaga kan Mu'mina ya gyara mata kwanciya. Karkato ta yadda za ta ji daɗin kwanciyar, sannan ya sa hannu a rigarta ya ciro nono ya sa ma yarinyar a baki. Tana kamawa kuwa Mu'mina ta farka tana faɗin ƙash tare da janye nonon a bakin yarinyar. Aiko nan ta kuma tsule tsalewa da kuka. Ita ma gam ta rintsa idonta saboda zafin da nonon ke mata. Ran shi ne ya ɓaci saboda yadda ta wani wance kalar da ‘yar gefe ta kuma janye mata abincin da take nema, wanda ita san ma bata san abin da take yi ba. Lafiya? Eh, maganar a wani kumbure.
Tana yamutsa fuska ta ce masa, "Ba zan iya bata ta sha ba, zafi yake mani." Lokaci ɗaya ji ta bashi tausayi, amma haka ya danne tausayin ya sake turbina fuska saboda ba zai yarda a wahalar masa da ɗiya ba, domin ya fi son ta so dubu akan ta kai akan ta kai ta kowa akan ta da kowa ma nasa. Sosai yake maki zafin. Ɗaga masa kai ta yi tana cije fuska ta ce, "Eh, haƙuri zaki ki daure ki bata ta sha, kin ga kuka take." "Ba zan iya ba Muhannad, wallahi sosai yake mani zafi, ina jin kamar a cire mani." Hankalinsa ne ya tashi, da sauri ya miƙe daga kujerar da yake zaune ya dawo bakin gadon gefenta ya zauna. Kamo nonon ya yi ya ƙurawa nipples ɗin da suka yi jawur. Mugun tausayi ta bashi ranar da ya azabtar da ita, ya tuna sadda ya sa haƙorinsa kan nipple ɗin ya wani gantsara masu cizo da ƙarfi har zafin ya zama silar sumanta. Tafin hannunsa ya sa ya ɗago fuskarta da ta lagaɓe gefe. With a cool voice ya ce yake ba ta haƙuri ta jure. Kai kawai ta ɗaga masa, nan ya sa ma yarinya a baki yana matsa mata a hankali. In ta ɗan zuƙa sai ya cire sannan ya maida mata. Haka har ta ƙoshi ta yi shiru, sannan ya bi Mu'mina da sannu. Can ɓangaren su Abbi da Umma, tunda ya sanar da su suka yi wa juna suke wa aka yi wa albishir da aljanna. Ya sanar da su ji suka yi kamar an musu albishir da aljanna, murna da farin ciki baya misaltuwa a wurinsu. Saɓanin Mami da hankalinta duk ya bi ya tashi, baƙin ciki tamkar ta haɗiyi zuciya ta mutu. Ni ko na ce tau ya zaki Mami, ai ba za a ja da lamarin Ubangiji ba. Kanta duk ya bi ya kulle, tarsa wace hanya ma za ta bi yanzu ta cimma burin nata na gaba. Ta kashe jaririyar nan ta kuma kashe Mu'mina, ko ta ji sanyi da salama a zuciyarta. Don ta lura aikin boka Mandal ma ya zama ƙarya. Duka duka yaushe suka je wurin sa ya shaida masu ai ya sa aljani Gozal ya ɗauke mata mahaifa yadda har ta mutu ba za ta kuma haihuwa ba. Sannan kuma ya sa aljani Bultu da ya sa mata zubar jini yanda Muhammad ba zai kuma kusantar ta ba. Duk wannan ƙarya da boka ya shatata musu ita ya yi ne saboda duk yadda ya so ya cimma aikinsa akan Mu'mina abin ya ci tura, saboda tsananin ƙoƙarin kare kanta da take da addu'a da karatun Ƙur'ani. Shi kuma ba zai iya faɗin ma Mami gaskiyar abin ba saboda yana caskar kuɗi a wurinta. Shi kansa Abbi sai da ya lura san Mami ba ta yi farin ciki da wannan haihuwar ba, girgiza kansa kawai ya yi tare da furta, "Allah ya kyauta." Kana ya ɗauki waya ya sake kiran Muhammad akan ya ji yaushe za su taho. "No Abbi, ai ba sai mun taho ba, za mu zauna a nan. Ku kwantar da hankalinku, tana nan lafiya. Muhammad, dole ya kamata yarinyar nan ta zo gida domin a bata kulawa mai kyau. Kaga haihuwar fari ce kuma a nan bata da mai kula da ita." "If that is the case that to wannan ba problem ba ne. Tana haihuwa na sanya aka samo mani tsaffi har mutum uku domin suna kulawa da ita. Kaga yanzu haka ma na fito ne na zo gida ya ɗauka mata kaya saboda dokta ya ce za a ɗan huta for 2 days a asibitin." Da ƙyar dai Abbi ya shawo kansa ya lallaɓa shi, amma ba don ya so ba, shi don ta tashi mai kula da ita ɗin don ta tashi mai kula da ita ɗin a mata kuɗin jirgi ta zo ta kula da ita a nan. A cikin kwanaki biyun da suka yi asibiti sosai Mu'mina ta ɗan ji daɗin Muhammad domin yana ba ta kulawa sosai da sosai. 24 hours yana wannan asibitin kusa da ita da ɗiyarta. Sai dai abu guda da ke damunta, in za a yi kiran sallah sau 100 za ta ce ya je ya sallah, amma amsa guda zai bata, sai an jima. An jima da ba za a yi ba kenan. Bini bini kuma ya ɗau giya ya kwankwaɗa, musamman ma idan dare ya yi zai kwanta. Washe garin ranar da aka sallame su, ranar su Inna Maryam wato yayar Umma da Adda Furera yayar Abba aka sanyo su a jirgi suka taho nan Sudan domin ɗaukar Mu'mina. Ba ƙaramin daɗi Mu'mina ta ji ba da zuwansu, ita ba ma ta san da za su zo ba. Su ko har haɗin baki suke wajen tambayar ta ina jaririyar. "Kai inna, au ba ni kuka zo gani ba, wurin jikar kuka zo kenan." "Eh to ni kam dai jikata na zo gani," cewar Adda Furera ta faɗi tana zolayar ta. "Ai kam to dai kamun ki ganta ni za ki fara gani, don ke da ita ma Ba yanzu ba, sai zuwa anjima. Ke duk da Allah ina jaririyar take? Inna Maryam da bata faye son wasa ba ta tambaya. Ya fita da ita, in zai fita baya barinta, ɗaukar kayarsa yake wai ba za a kula masa da ita ba yadda ya kamata ba don baya nan. Ikon Allah. To nono fa idan za ta sha ko dawowa yake? Kar ta ce masu fida yake ba ta tatsa a ciki su ce ba su da hankali su kuma su kama faɗa. Don haka ta ce eh. Tana fara kuka yake dawowa. Rufe bakinta kenan kuwa sai gashi ya turo ƙofar ɗakin. Ɗauke yake da yarinya a ƙirjinsa da irin rigar goyon yara. A wani daƙile ya gaida su, ya miƙa mata babe ɗin ya fice. Suna ta hira suna santin ɗiyar sai ga kiran wayarsa ya shigo ta landline ɗinta. Ɗagawa ta ce da shi to. Amsa yarinyar ta yi ta ce da su tana zuwa. Tana shiga ɗakin ya ce ta zauna kan kujera ta bata ta sha, kuma ta sani baya sa a jagwalgwala masa yarinyar kamar yadda ya faɗi mata a baya. So you should take care a wajen ba wannan 'yar ƙauyen ita. Bata ce masa komai ba sai hmm, saboda yanzu wani al'amarin nasa ta fara ɗauka a matsayin rashin hankali. Tunda aka haifi yarinyar take so ta ji da wanne suna ya yi mata huɗuba, amma tana shakkar tambayarsa. Tana gama ba yarinyar nono ya ce ta miƙo masa ita. Ta taso ta kawo masa, ya amshe ta yana ma bebin smile. Za ta juyo ta tafi ya fisgo ta ta faɗo saman cinyarsa. Kallo mai kama da harara ya mata ya wurga mata tambayar, wai wannan cincin maganin da kike wa kike mashi ko ni sa'an ki ne? Ki bar ganin ina lallaɓa ki, ba darajar komi kike ci ba face ɗiyata. Ni ai ba da kai nike ba, kawai bani da ra'ayin sakin fuskar ne, ta faɗi tana zumburo baki. Hannu ya sa ya janyo kanta kusa da shi ya haɗe bakin nata da nashi. Tsotson leɓɓanta yake da salo na mugunta sai da ya tabbatar ta ji a jikinta sannan ya ƙyale ta. Ita kam idonta har ya ciko da ‘yar ƙwalla, hannu ta sa ta goge bakinta na hararsa, tana hararsa ƙasan ido, a zuciyarta tana faɗin Allah ya isa. Sai ki shirya da wuri, gobe flight ɗin asuba za ku bi. Da sauri ta ɗago tana duban sa, maganar da yayi kamar ba da ita yake ba, domin kuwa hankalinsa na kan bebin yana wasa da hannunta a bakinsa. Ka yi shiru baka ƙarasa maganar ba. Eh, za ki bi su ne ku tafi gida, a can za ki wanka. Ai ba ƙarasa ba ta kai masa runguma, wani daɗi da farin ciki na ratsa ta, godiya ta shiga masa haɗi da addu'a. Bai bar ta fita ba sai da ya yanka mata tsatsauran warning akan kula da ‘yarsa, sannan ya buɗe bedside drawer ya ɗauko waya iPhone 11 Pro ya bata, kuma idan kin je can Abbi zai baki key ɗin mota, don bana so a je a ke hawar mani motar haya da ita. Ai take ya ƙara mata wani daɗin. Sake tamke shi ta tana masa godiya cike da murna, sai ya sambaɗa masa godiya take da sanya albarka har da su Allah ya shirya mana kai. Ai ko nan ya ture ta daga jikinsa, harara ya ɓalla mata ya ce, da ni ba shiryayye ba ne? Gudun kar ya hana ta tafiya ta yi saurin kaɗa masa kai. Bata tashi ba sai da ta tambaye sa sunan da za a sa ma yarinyar saboda ta ga ya ɗan saki fuska. Ina ruwanki shine amsar da ya bata. Amma saboda bata je har da ɗan roƙonsa ko zai sa sunan ummanta ya ko ta ya ko kowa kowace mata, bai ce mata komai ba. Sai da ya numfasa sannan ya kalle ta, ban sa na uwata ba sai na taki uwar. Nan take ko ya kulle bakinta. Washe gari da asuba ya sa aka fita da su airport. A gida Najeriya har ranar suna ta zagayo mami bata je ta ga jikarta ba, duk kuwa da yadda Abbi ya takura ta akan ta je, amma sam ta ce ita ba ta zuwa, haka ya haƙura ya ƙyale ta. Muhannad kuwa fushi take da shi ba kaɗan ba saboda munafurtarta da yake yi. Ita ma kuma kai tsaye ya ce da ita ta so ya ce ita ta so abin da yake so in dai tana son su shirya. Gidan su Mu'mina kuwa sakin baki suka yi saboda ganin lefen kayan da ya haɗo har turoli 5 na jaririya. Ranar suna yarinya ta ci sunanta Arush, ba ƙaramar hidima da shagali ba aka yi a wannan rana. Haka Mu'mina ta yi zaman wankan jegonta har kwana 40 ta murmure babu rama babu Saboda natsuwa da kwanciyar hankali da ta samu gidansu. Sai da Mu'mina ta kwana 60 a gida kana Muhammad ya yo wayan cewa ko ta taho ko kuma ya zo ya ɗauke ta da kansa. Wannan maganar da ya yi mata ba ƙaramin ɗaga mata hankali ta ba. Natsuwar da farin cikin da take ciki duk sai ta neme su ta rasa. Babu shakka da a ce zaman soyayya suke da shi da babu abin da za ta ji, amma a ƙasan akasin haka duk sai ta ji ta shiga fargaba. Ta yi zumunci sosai, ta leƙa dangi da ƙawayenta wanda suka yi aure da wanda ma ba su yi ba. Duk wanda ta je wurinsa sai ya yi mamakin yadda ta koma, duk da kasancewar dama Mu'mina jikinta kawai na 'yar gidan hutu ne, amma yanzu kam ta fi da kowa sai ya ce masha Allahu, daga ita har Arush haka ake faɗi masu. Tun ana gobe za su tafi take faman yi ma Abba da Umma kuka, dan Allah ita su ce masa ba yanzu za ta dawo ba, ita gidansu ya fi daɗi. Sai dai su kansu su murmusa suna mamakin yarinta irin tata. Ba ƙaramin gyara Inna Maryam ta yi mata ba, tun ma kamin ta 40 take haɗa ta da abubuwa masu kyau da amfani wajen yin wanka. Turarurruka kam daga Nijar sun bi jikinta, ita kanta jikinta sun jinta take ta sauya, sai da ta ji ina ma a ce gidan zaman soyayya ne za ta koma. Ta yi guntun murmushi da ita ɗaya ta san ma'anar kayanta. Da daddare kuwa sam bata sami isasshen bacci ba, sai sama-sama, ba don zumuɗi ko murna ba, sai don fargaba da ta cika mata ƙirji. Asubar fari Abba na dawowa masallaci ya leƙo ɗakin Umma ya ƙwala mata kira. Mu'mina, Mu'mina ‘yata. Ta jima da tashi don har ta yi sallah ta koma, kuma duk kiran da yake tana jin sa, sai dai kukan da take neman kubcewa a bakinta yasa bata amsa masa da wuri ba, sai da ta saisaita natsuwarta. Na'am Abba. Yauwa, na ce ki yi maza ki tashi ki fara shiri, kin ga ya ce jirgin ku ƙarfe 8 zai tashi, shi ga yanzu har 6 da 'yan mintuna. To Abba. Tashi zaune ta yi bayan ta gama ba Arshi nono, ta kwantar da ita kusa da Laritu da ta zo tun zuwanta. Miƙewa ce ta shiga wanka, kamun ta fito har Umma ta ma Arush ta shirya ta. Wayyo Arush, kawai sai dai mu ce masha Allahu, amma yarinyar in ka ganta ji kake kawai ka sace ta saboda tsananin kyanta. Bayan Mu'mina bata yi da Laritu ba akan ta zo su koma tare, Laritu ta ce Rufani, ba yanda Mu'mina bata yi da Laritu akan su zo su koma tare ba. Laritu ta ce Rufani, ki saya ni da komawa gidanki, ai wannan gidan ni kam ko a mafarki na gani ciki na farka, walla bana marmarin sake zuwansa in dai ba zuwa zan yi na dawo ba. Laritu kenan, mijina zai raba ni da ke? A'a fa anti Mu'mina, mijinki yayi kaɗan ya raba tsakaninmu, kawai dai ni gidanki ne, in ba jin daɗin sa na ga kin fara ba to kuwa bani zuwa sa. Jin daɗin na nawa, ke dai ki zo mu tafi kawai. Walla yanzu baki ga yanda yaya ke nuna mani so da kulawa ba, baki kalla yanda na ƙiba ba. Laritu ta bushe da dariya ta ce gaskiya anti Mu'mina kin bani dariya, wai da girma na da komai zaki mani wayo, to ban tsaru ba kam. Shiru Momin Arshi ta mata ta ɗan harare ta, alamu suka nuna ta ɗan ji haushin Laritu. Bayan sun gama cin abinci Umma ta kalla Mu'mina ta ce to ke ya kamata fa kamin ki tafi ki je ki ma mahaifiyarsa sallama. Ba sai na je ba Umma, haba abin kuwa ba dacewa ba kenan, ki yi maza, ai ba wai motar haya ba ce. San Mu'mina ba ta son zuwa gidan su Muhannad, wancan karan da ta je ƙala bata haɗa ta da mami ba, sai uwa harara da kallon banza da ta samu, amma ruwa wannan bata ta samu, amma ruwa wannan bata sha ba. Haka suka ci zaman su ita da Mu'mina suka taho. Suna ta suna su ma ta ce mami za mu tafi ko ƙala bata ce masu ba. Ina magana kin yi shiru. Umma ta katse shirinta. To Umma zan je, amma sai za mu tafi sai na biya. Yawa to hakan ma yayi, ga bokitin dublan ɗinta sai ki tafi da su, kar a mance. Ƙarfe 7:30 dot Abba ya ce su fito, sai da ta biya ta gidan su Muhannad kana suka wuce airport. A can ta ba ma Abba key ɗin motarta ta ce ya riƙa amfani da ita idan za shi wurin aiki. Farko Abba ya ce a'a, ta dai tafi da abarta, ta ce masa ita dai don Allah ya amsa. 300,000 ta cire ta account nata ta bashi, sai wannan kuɗin ne da take samun alert Nasu kusan kullum daga wurin Muhannad, duk saboda aima Arush abin da take so, har ta nemi wani kar ta nemi wani abu ta rasa. Abba ya mata godiya, ya sanya mata albarka sosai. Bai tafi ba har sai da ya ga ta shiga jirgi sun tafi tashi tukunna suka koma shi da yayanta Anwar. Tun da Sara ta nuna rashin so ga ɗiyarsa, bai kuma bi ta kanta ba. Yanzu ma shi sabuwar duniyarsa yake ci da tsinke. In har kin buƙace shi, zai ɗauke ki a gwada masa, zai ɗauke ki a gwada masa, babu wani matsala, kana aikata sabon Allah da ke. Tun bayan tafiyar Mu'mina shi ma ya bar ƙasar Sudan ya koma Amerika. Bai ta shi dawowa ba sai a yau da za su dawo, ya taso tun ƙarfe 3 na dare. Ta hotel nasa ya sauka kamun ƙarasowarsu. Yana kwance a ɗakinsa, wasu cikas na masa tausa. Ya je an turo ƙofa, ido ya ɗaga yana kallon ƙofar kamun ya magana ya ga Sara ta shigo. Ba za ta taɓa iya jure ma rashinsa ba, domin kuwa ta yi mugun sabo da shi. Hannu ta ɗaga ma babies ɗin da ke masa tausa ta ce su fita. Kan gadon ta ƙarasa, ta wani haye gadon bayansa, tana wani shashafa shi, tana nishi nishi sama sama. Banza ya da ita, ya rufe murfin idonsa jin ya ƙi responding nata, ta mai da fuskarsa saitin tasa, ta haɗa hancinta da nasa. Duk wasu abubuwan da ta san yana so yana buƙata shi ta shiga masa, amma ƙirmasoso ya ƙi bi ta kanta. A ɗin kanta ya damƙo, sannan ya juya kwanciyarsa ya zama tana sama saman ruwan cikinsa. Duk wanda baya son ɗana, to ni ma bana son sa, kuma zan ƙi sa fiye da yadda yake ƙin ɗana. Yanzu you are useless to me, domin kin nuna mani kina baƙin ciki da haihuwar da na samu. Haɗa bakinta ta yi da nasa ya ƙwace. Karki tunanin za ki yaudare ni, tuni na cire ki a rayuwata, kuma karki kuma kusantar inda nake because I totally hate you, and if I hate, I hate with passion. Yana gama faɗa mata haka ya ture ta daga jikinsa ta faɗo ƙasa. Saukowa ya yi shi ma a gadon ya faɗa toilet. So ta yi ta bisa don shegen naci irin nata, amma kamun ta kai ya turo ƙofar ya sa mata key. Kuka ta fashe da shi tana mai riƙe da cikinta, domin sha'awarsa daman ta kawo ta, amma kishi da ɗansa da matarsa kam ba za ta daina ba. Haka ta kwanta flat a ƙasa ta biya ma kanta buƙata. Ko da ya fito ma bai kalla inda take ba, ya shirya ya ficewarsa. Yana fitowa gate aka matso da mota kusa gidan baya aka buɗa masa ya shiga. Yana shiga direba ya ja mota zuwa airport. Zuwan su wurin ya daidai da saukar jirgin su Mu'mina. Arush saɓe a kafaɗarta ta fito waigenta inda za ta ga masu ɗaukar ta ta shiga, domin ba ta tunanin shi zai zo ba saboda bai sanar mata ba. Shi ko yana daga nesa ya tsaye jingine jikin mota yana kallon su. Sai faman rintsa ido take tana kalle-kalle wuri, kalle-kallen wuri. Trolley nata ta ja ta yi gefe ta samu inda inuwa take ta tsaya. Hannu ta sa a jaka ta shiga laluben wayarsa. Yana ganin ta ɗauko ya kira ta, ɗauko ya kira ta kamin ita ta kira. A kunne ta sa ta yi sallama yi shiru. Ta kuma sallama yi shiru, tana ta "Hello, hello", nan ma bai amsa ba. "Daddyn Arush, baka ji na ne?" Ta faɗa da sanyin murya mai tattare da shagwaɓa. "Ki juyo ta bayan ki." Kamin ta juya sai ga direba ya ƙaraso yana risinawa ya ce, "Barka da dawowa, madam." "Yauwa, barka. Kuna ta ina ne tun ɗazu ina jira?" Murmushi ya ce, "Muna kallon ki tun saukar ki, ai yallaɓai ne ce sai kin yi kuka tukunna, ya san halinki, kina ganin ba kowa za ki fara kuka." Yar dariya ta yi ba ta ce masa komai ba, ta bi bayan sa suka tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban littafin.